المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mai girma mai jiran gado, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya insha Allah, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Namadi Sambo, shugaban majalisar ƙoli na ƙaddamar da gwamnan Akwa Ibom, Gwamna Odom, mai girma na yaƙin neman Atiku Abubakar da PDP a tarayyar Najeriya, ɗan uwa Amina, gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa da sauran shugabannin jam'iyya, iyaye, ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, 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 hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana mai tarihi, ranar da muka zo domin mu yi wa shauran jam'iyyu ɗunƙus a Kano a kuma tarayyar Najeriya. Na tabbata zuwan Wazirin Kano yau Kano ba baƙo ba ne, illa ya zo don ya tabbatar da sada zumunci, domin ya gan ku, ku gan shi, ku tabbatar da cewar jam'iyyar PDP tana da ango mai jiran gado. An ce idan mutum zai baka riga, ka dubi ta gaba ta jikinsa. Waziri ya yi mun gani, ya kuma yi mun gani, kuma an san nagartarsa. Don haka ba zan ja ku da dogon zance ba. Dukkanin wanda ke rayuwa a Kano ya san me manufarmu, ya san me aƙidarmu, ya san kuma ba ma tarayya da sakarci, ba ma tarayya da susanci, ba ma tarayya da ja'in-ja, ba ma tarayya da rashin mutunci. Mu muna yaƙin neman zaɓe tukuru, kuma muna neman Allah ya tabbatar mana da nasara. Ba na buƙatar in ce muku in an samu gwamnati za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, domin mun yi kun gani. Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? To insha Allah duk wanda muke tare da su za a samu nasara insha Allah. PDP, PDP, Nigeria, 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 PDP.
Your Excellencies, distinguished Nigerians, may I now invite a young man who is one of the 25 most influential persons on the face of the earth, the national youth leader of People's Democratic Party, Prince Suleiman Lamidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة الله وسلام الله على نبي الله خير الخلق الله محمد بن عبد الله. شمس الضحى، بدر الدجى، صدر الأولى، نور الهدى، نبي حرمين، إمام القبلتين، إمام المتقين، مصباح المحمدي. Jama'an jihar Kano, ba zai yiwu in shigo jihar Kano ban yi wa Annabi kirari ba. PDP! Ko da ya yi jihohi 36 a Najeriya, ya bambanta jihar Kano kamar yadda ya bambanta yatsun hannunmu. A jihar Kano ne aka yi marigayi Sarki Ado Bayero. A jihar Kano kuke da Sarki Aminu Ado Bayero. A jihar Kano a fannin addini kuke da marigayi Sheikh Isiyaka Rabi'u. A jihar Kano aka yi Sheikh Isa Waziri. A jihar Kano aka yi Sheikh Nasir Kabara. A jihar Kano aka yi Sheikh Jafar Adam. A fannin siyasa a jihar Kano aka yi Malam Aminu Kano. A jihar Kano aka yi Sabo Bakin Giwa. A jihar Kano aka yi Abubakar Rimi. A jihar Kano aka yi marigayi mai gidana, uban gidana, kuma malami na siyasa, marigayi dan masanin Kano Dr. Yusuf Maitama Sule. Kuma a jihar Kano kuke da Malam Ibrahim Shekarau. Jama'an jihar Kano, ina so ku sani lokaci yayi da ya kamata ku farfado da jihar Kano kamar yadda aka santa a da. Ina so ku sani wannan ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar a jerin 'yan takarar nan shi kaɗai ne zai iya farfado da harkar kasuwanci a jihar Kano. Soyayyar da yake muku ya sa ya mallaki gidan kanshi a jihar Kano. Don haka ina kira ga mata da maza, matasan jihar Kano, ku fito kanku da kwarkwatanku, ku sa ƙuri'a ku inda za ta yi amfani. Duk darajar jihar Kano a ce ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC ya zo ya faɗa muku cewa ba abin da zai sai dai tika rawa. To wa iyazu billah, Allah ya raba mu da irin wannan shugabanni. To don haka ina kira a gare ku da ku fito kanku da kwarkwatan ku, ku zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa domin farfaɗo da harkar kasuwanci a jihar Kano. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. PDP! Najeriya! Allah ya tabbatar mana da alheri.
The story out there is that the young has grown. The national youth leader of PDP has said it all. Your Excellencies, distinguished Nigerians, it is now my honor and privilege to change the gear of this campaign. May I now invite the face of political activism in Nigeria, a great youth leader, and former member of the House of Representatives, a senator of the Federal Republic, the one and the only distinguished Senator Dino Melaye.
Da bala da bala'i, da bala da bala'i, da kunu da kunama, da kunu da kunama, da masifa masifa, da Tinubu da Atiku, da Tinubu da Atiku, da Shettima da Okowa. Jama'an Kano, ku tafa kanku. Yau, it's okay, it's okay. Mun gode, mun gode. Yau, Kanawa, kun nuna cewa in ana tatsuniya, daga an ga yaƙi ya ƙare, tatsuniya ya ƙare, sai a ce kurun kus. Yau kun yi wa APC kurun kus. Inda APC ta zalunce ku, APC ta cuce ku, ku yi mata Allah ya isa sau uku. Jama'an Kano, za ku ƙara APC. Daga na ce APC sai ku ce yunwa. APC, APC, APC. Duk wanda ya san ba zai ƙara zaɓen APC ba, ya mata bye bye, bye bye. Sai wata rana, sai wata rana APC, sai wata rana. Yallaɓai, daga na ce APC sai ku ce no cash. Sai ku ce no cash. APC, APC. Na ce APC sai ku ce no petrol. APC, APC, APC. To, an ce Tinubu ya zo. In na ce amalala sai ku ce mai fitsari a tsaye. Amalala! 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 PDP! Wani ya Mataimakin Tinubu ya ce saboda shi Kanuri ne, 'yan arewa ba sa son shi. Ku ce masa ƙarya yake. Karawan dabo kun san kun sace ko mai aka zo kun fi su da Allah ba a zaɓe shi ba, ba a zaɓe shi ba, ba a zaɓe shi ba. Saboda haka duk wanda zai Atiku ya daga hannu, duk wanda zai Atiku ya daga hannu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ku ga duk wanda zai je yi sallah sai ya yi sarki, ko ba haka ba? Mai fitsari a jiki zai iya limanci, zai iya limanci, zai iya limanci. Jama'a, yanzu za mu gaito Director General na campaign gaba ɗaya, gwamnan Sokoto, Matawallen Sokoto, former Speaker na House of Reps, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. PDP, PDP, PDP. Atiku Abubakar CCON da iyalansa da ke nan, Hajiya Dr. Titi Abubakar da Princess Rukayya Atiku Abubakar, mai girma shugaban yakuwar zaɓe kuma gwamnan jihar Akwa Ibom, abokina amini na Gabriel Udom Emmanuel, mai girma tsohon shugaban ƙasa na da, tsohon mataimakin shugaban ƙasa na da, Architect Namadi Sambo, sauran shugabanni na jam'iyyar PDP a ƙasa da kuma matakin jiha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jami'ar Kano, jama'a jihar Kano, alhamdulillahi, muna kowa ya san tarihin siyasar Najeriya kuma ya san tarihin siyasar Kano da abin da jama'ar Kano ke iya yi bisa ga fahimta ta siyasa. 'Yan takara akwai 'yan takara, haka ne ko ba haka ba ne? A yau magana da ake yi, Wazirin Adamawa shine ɗan takara kuma da Allah mai jiran gadon zama shugaban Najeriya in Allah ya yarda. Idan kuka duba, ana maganar cewa 'yan takara guda uku da ke bayan shi su ma suna takara, amma Bahaushe kan ce ice mai kama. To, Wazirin Adamawa ba sai mun gaya muku ba, amma za mu tunatar da ku, duk ya fi su cancanta ta yaudara. A ce akwai wani wanda zai iya kai labari da yadda Allah ya ba Wazirin Adamawa ba. Saboda haka ku sa hikima da fahimtar siyasa da aka san ku da shi. Kada a bari muna da labari an yi tanadin kuɗi, musamman tsohuwar naira da ake tunanin wai za a iya sayen al'ummar jihar Kano da al'ummar arewa maso yamma da kuɗi, kamar mu cewa ba mu san 'yancin kanmu ba. Za ku aminta a sai ku da kuɗi? Za ku aminta a sai ku da kuɗi? Ni dai na san jama'ar Kano Siyasar 'yanci ake yi, ko ba haka ba ne? To siyasar 'yanci a wannan karo ita ce siyasar PDP, ita ce siyasar za ta ƙara kawo zaman lafiya, a shawo kan matsalar tsaro, kuma a kawo ci gaba. Ina tabbatar muku da cewa Wazirin Adamawa ya san duk matsalolin da ke addabar mutanen Kano, har da magana boda. Idan ya zo, ni ba zai yi muku jawabi akan wannan ba, shi ne zai tabbatar muku abin da zai yi. A saurare shi da idon basira, kuma ba wanda ya fi Wazirin Adamawa zama mutumin Kano. Gaskiya ne kuma gaskiya ba ne? Ina kira gare mu, musamman al'ummar arewa maso yamma, mu sani cewa naira da za a zo da ita, ko sabuwa ko tsohuwa, amma in ya zama dole a karɓa, ku karɓa don kuɗin ku ne da aka sace, aka kawo mana rashin zaman lafiya, aka kawo mana rashin tsaro. Da arewa maso yamma haka take ne? Da ba akwai tsaro ba, amma yanzu akwai shi. To suna so su yi amfani da wannan kuɗin ne. Kano has always been the melting point of our politics. It is clear today that by the grace of God, Wazirin Adamawa will be elected as president of this country by the good people of Kano State. Do not be deceived by anybody. There is only a contest between Wazirin Adamawa and the others. And inshallah, he will emerge victorious. They are planning to bring in monies, both old and new currency. In fact, they are even planning to bring fake currency to deceive you on election day. It is their money that they should have used to provide security, to provide infrastructure, to provide employment and enabling environment for businesses to grow, that they have stashed, and they want to come and buy your votes using those resources. I am sure Kano people are very conscious people, politically and otherwise, and you will reject those people. Don't accept to vote for them. How low APC has taken this country to. You have seen the level of infighting in the APC today. The infighting in the APC is what is reverberating across the country. Free, transparent election. And by the grace of God, Wazirin Adamawa shall win that election. We will not accept any attempt by anybody to manipulate the electoral process. We are aware that there are security and bring back our past glory. I therefore appeal to the people of Kano and indeed the people of Northwest, because they want to make the Northwest at the dumping ground of their illicit wealth. Reject their wealth. Reject that blood money. If you must take that money, take it and vote against them. Vote for PDP. Vote for Wazirin Adamawa. Vote for Atiku Okowa. God bless you.
Jama'a, a tafa wa Tambuwal, a tafa mishi. Jama'a, muna da cikakken labari, yan APC da Tinubu suna da tsohon naira suna wanda suka sa a gidaje, wajen gidaje 14 aka tara kuɗi. Shi yasa suka damu, shi yasa suke son su wahalar da mu. 'Yan Kano, ni cikakken ɗan Kano ne, na san Kano kamar gidana, kuma na san ƙofofin Kano guda 12, kuma na je kowannensu, ta kan Sakal, ta kan Buga, Gadon Kaya, Adama, Ƙofar Ruwa, Mazugal, Wamban Kano, Ƙofar Mata, Nasarawa, Ɗan Agundi. Saboda haka Na san ba za ku yarda a zo a yaudare ku a Kano ba. Tambuwal ya gaya muku an za a kawo muku kuɗin sata. Don Allah don Annabi, idan aka kawo wannan kuɗin, ku karɓi kuɗin da bismillahi, ku kashe su da alhamdulillahi. Ku karɓe su da bismillahi, ku kashe su da alhamdulillahi. Kuna karɓan kuɗin su a president, daga na kira sunan Atiku ko kuma ce president, sai ku ce piya piya. Zaɓe ke ko? President, piya. Governorship, Senate, House of Reps, House of Assembly. Allah sarki, APC ta zama gawa. Sai wata rana. Yanzu dai I want to invite to the microphone the chairman of the Presidential Campaign Council, the performing governor of Akwa Ibom State, the pride of Nigeria, Governor Udom Emmanuel.
PDP! Jama'a Kano, assalamu alaikum. Barka da rana. PDP! Your Excellency, our presidential candidate, the former vice president, performing vice president at his time, Alhaji Atiku Abubakar, and his better halves, our national chairman, the former vice president, our DG, all the governors, former governors, our chief host, and the good people of Kano. Today, we are happy, we are impressed with what we are seeing here. This is a clear endorsement of what to expect in the next few days. Let me reassure you. Thank you, eyes, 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 eyes. Let me reassure you that the better days of Kano will be back under Alhaji Atiku Abubakar. Kano used to be the place wherever, anywhere in the world, they are looking for better tannery, they will come to Kano. All the tannery companies, all the big factories that were here, they were all closed down. But today we have good news for you. Under Atiku Abubakar, when I say economy, you say Atiku. Economy, security, education, tolerance, unification, social order, health, peace, progress, prosperity. Is there any other thing remaining? So who will you vote for? Who will you vote for? Which party? Which party? I can assure you, under the economy of Alhaji Atiku Abubakar, the poor will not be made poorer. Today, you see making the poor people poorer. Which country have you ever seen a poor man paying 2,000 naira on every 10,000 naira is collecting? Only under the present circumstance. I can assure you that with Alhaji Atiku Abubakar, the poor shall never be made poorer. Rather, the poor will be made richer. Our poverty alleviation program will work very well. The youth empowerment will work very well. The women empowerment will work very well. I challenge the youth today. The only way to that prosperity, the only way to your future is to come out and vote for Alhaji Atiku Abubakar and defend your vote. When you vote, do what to defend your vote. How many people will defend their vote? Let me see. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ina gode.
Jama'a, a tafa wa Udom, a tafa mishi. Barayin gwamnati, kun ga gwamnonin Arewa sun je wurin Buhari, sun ce sun kawo, sun zo sun gan shi akan maganar sabon kuɗi. Amma da aka yi kashe-kashe a Buni Yadi, Da aka sace mutane a Kaduna ta railway, da aka kashe mutane a Borno, da ake kidnapping a Kano, aka kashe mutane a Birnin Kebbi, aka kashe mutane a Zamfara. Don Allah dan Annabi, sun je wurin Buhari? Sun je wurin Buhari? Allah Ubangiji ya tona musu asiri. Allah ya tona musu asiri. Ku masu kallon kwallo, akwai waƙan da ake yi ana kallon kallo. Wa ya san ma aka ce maka ole wa kenan? Ole wa kenan? Aka ce ole wa kenan? To gwamnonin APC da APC da kanta da Bola Ahmed Tinubu ole ne. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Jama'a, yanzu zan kira wanda yake shine shugaban PDP a duniya gaba ɗaya. In ana PDP a lahira, za mu kira shi zo ya mana chairman. Shine tsohon Senate President. Dan Allah, dan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kashe wannan waƙa. Dan Allah, in dai ba APC ne turo ku ba, dan Allah ku daina wannan, ku daina abun nan, dan Allah. Yanzu za mu kira former Senate President, ya yi minista sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya rike jam'iyya daram daram. Wasu suka ce mashi wai ya tashi ya tafi. Yan PDP na Najeriya gaba ɗaya suka ce ba inda za ka je, uban kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. Har yanzu yana zaune, mutumin Tibi ne, mutumin Benue ne, shugaba ne a Najeriya. Doctor Senator Iyorchia Ayu.
PDP! PDP!
Muna tare da kai, ya ci Ayu, muna son ka. Wanda ya ce baya son ka.
Mutanen Kano, ɗan Kanawa, assalamu alaikum. Kamar yi muku magana Hausa, zan yi a Turanci. I want to address you, the people of Kano and Nigeria in Kano today. A political party must discuss its policies at home, in-house, and agree on how best to implement for the interest of the ordinary people. That is how we do it in the PDP. In the other party called APC, which is a contraption, they do not discuss any policy because there are no policies. They only came to take over power for their own selfish interests. Since they came, they have been suffering the Nigerian people on a daily basis. There is no fuel for you. There is no food. There is no money. All this time, Nigerian people are suffering. They are killing all our people in the villages and even in the towns. They have done nothing. The governors do nothing. But today, because they have collected plenty of money to come and buy votes, responsible. Who is responsible is APC. It's not only Buhari, it's not any cabal in the villa, it is APC that brought us problems in this country. Under PDP, we were doing very well, we were becoming the richest economy in Africa. Today, after 8 years of suffering Nigerians and they have nothing to offer, they have come with a policy of changing currency on the last minute. Nobody asked them to change currency. It's APC that decided to change the currency of Nigeria. They can't implement it. It's their problem. It is not the problem of PDP and it's not the problem of any other Nigerian. They are the ones who are making you to suffer. If they disagree among themselves, let them pack out their things and go.
You should vote them out because they have nothing to offer. PDP know, we know what to do when we take over power. We know exactly what to do to bring succor to the ordinary Nigerian. So today, here in the city of Kano, the city of progress, the city of Aminu Kano, and other distinguished people, I am telling you, the people of Nigeria, that APC is a party of suffering. It's a party that will bring problems. Anybody voting for PDP wants to continue to suffer. So whether it's El-Rufai, whether it's Sanwo-Olu, whether it's Ganduje, all they are telling you is series of lies. They have nothing to offer the Talaka in Nigeria. We will come back. Our president, Atiku Abubakar, whom you will vote to power in the next few weeks, we will rally around him. We will discuss our policies. We will see where they are affecting you. We will make sure we implement a successful policy that will bring back Nigeria to its glory. We are supposed to be the leaders in Africa and everywhere in the world we should be respected. PDP has brought us shame and we will not continue to retain them in power. APC. Vote for PDP from top to bottom, from bottom to top. Atiku Abubakar as president. Nigeria! Nigeria! Yanzu mutanen Kano, bari in gaya muku abin da na faɗa nan. Tun da wannan party sun zo, ba su zauna su tunani abin da za su yi talaka. Kullum suna ba ku policies wanda zai kawo muku wahala. Yau kuna yunwa, kuna insecurity, ana kashe mutane. Ko ina ka je ba fetur. Yanzu sun zo su kawo wani wahala kuma, su je su canza kuɗi. Bai mu ne mu kawo musu su je su canza kuɗi ba. Da kansu da sun zauna ba wani tunanin inda wannan policy zai shafe talaka. Sun je su canza kuɗi. Yanzu su a cikin gidansu suna fada. Bai ruwanmu ba, mu PDP ba mu da ruwansu. Su da suna fada cikin gidansu. Saboda haka kar su zo su ce mu ne muka wannan wahala, mu ne muna supporting wannan wahala. Saboda haka abin da na roƙonku, don Allah ku zaɓe PDP a president, ku zaɓe Atiku Abubakar. Duka ku kun san shi, shi ɗan gida ne, kuma ya zo ya san abin da zai yi. Saboda haka kuna da sati 2 ku cire wannan party wanda ba su san abin da za su yi ba. Ku zaɓi Atiku Abubakar president, kuma muna da senators, muna da House of Reps, kuma za a kawo gwamna. Ku zaɓe su, su gyara mun kasa. Na zage nan Kano, na gan abin da APC su yi, ba su gyara musu gari ba. Lokacin PDP, mu sai muna gyara kasa. Saboda haka, na gode muku da ku zo nan.
Mu ma mun gode ma.
No. Na ce APC ne sun kawo muku yunwa, sun kawo muku komi da komi. Kuna yanzu dai mu PDP za mu gyara kasan, abin da na ga muku kenan. Assalamu alaikum jama'a, mun gode.
PDP, jama'a, dan Allah, dan Allah a tafa wa chairman, a tafa mishi. Yan APC sun riga sun gaji da Najeriya. Yau akwai former deputy governor na Kano State wanda da yake APC, yau ya dawo PDP, Professor Hafiz Abubakar. Ya fito. Akwai Honorable Nasiru Member ne na House of Reps, member ne na House of Reps, shi ma ya dawo lema. Akwai Alhaji Shehu Laratu, APC, shi ma ya dawo. Akwai Honorable Badaru, aspirant na APC House of Reps, shi ma ya dawo. Akwai Nazifi na Kowa, shi ma aspirant ne na APC, shi ma ya dawo. Akwai Alkali, muna magana da Allah. Akwai Alhaji Rano Abubakar, shi ma elder na APC ne, ya dawo. Akwai Umar Lene, shi ma elder na APC ne, ya dawo. Kuma akwai 'yan Kannywood da yawa da suka dawo. Ita ba ga ta nan ta dawo. Ki gashe su, ki gashe su. Yawa, mun gode. Duk gaba ɗaya su, a tafa musu, a tafa musu. Yanzu za mu kira ina wa ke son ya ji waƙar Naziru? Wa ke son ya ji waƙar shi? To yanzu ne za mu ba ta wuta, za a ba ta wuta, za a ba ta wuta. Yanzu muna jira shugaban ƙasa zai hauro, shugaban ƙasa mai jiran gado zai hauro sama yanzu. Naziru da shi da Sadiq Zazzabi za su yi mana waƙa.
Ita tafiyar ƙasar nan APC mun kuma ta kusan nan Atiku shi ne zai.
Wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo wayo kaina, sai mun
Sai mun ba ta wuta, sai mun ba ta wuta,
Sai mun ba ta wuta, Sai mun ba ta wuta,
sama. A'a, a'a, ban ji ba.
Ita tafiyar sai an fita uwa ƙasar nan sai an sake zama APC sai mun ba ta wuta kuma ba ta karɓa wannan.
Wallahi wallahi ba wani abu ya za su bar ga ba kowa je kaga Eh mana dan Allah.
Su awwal da Allah. Mu muna bayan Atiku.
Duk wanda yake son ya ji
Rabana ya riƙa Sardaunan Kano muna.
Ina so in tambaye ku tsakaninku da Allah. Yanzu APC suna mulki kusan shekara 8. Ci gaba kuka samu ko kuma baya kuka koma?
To a'udhu billahi da APC. Na biyu, ina son tambaye ku, kuna son ku dawo da zaman lafiya? Kuna son a dawo da zaman lafiya? Na biyu, ina son tambaye ku, kuna son martaban noma ya dawo ga Kano? Kuna son martaban kasuwanci ya dawo ga Kano? Kuna son a buɗe boda? To ga munan PDP, mu ne kawai za mu yi muku waɗannan abubuwa guda huɗu. Alƙawari ne muka ɗauka muku tsakaninku da mu da kuma Allah. Idan kun zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, idan Allah ya yarda, waɗannan abubuwa guda huɗu nan ne kuma matasanmu da matanmu za su samu sana'o'in yi. Kun amince? Kun ɗauki alkawari? Za a zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama? To a ɗaga hannu, alkawari zuwa ga Allah. Jama'an Kano, ba wani abin da za mu faɗa muku ya wuce wannan. Now, the people of Kano, I want to address you briefly in English. I want to pose just about four questions. Do you want the return of peace in Kano? Do you want the return of agricultural prosperity in Kano? Do you want the return of your industries in Kano? Now, do you want the borders open? It is only PDP administration that can implement these four key policy issues. Therefore, I want to appeal to you to vote PDP from top to bottom, from bottom up. Do you understand me? And I promise you that these policies will be implemented during the PDP administration because we have done that before. Inshallah, we shall do it again. Do you agree? PDP! PDP! Nigeria! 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 To Allah ba mu nasara. Mun gode muku. Assalamu.